Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin A Babban Gida kashi na 20. Baba Amarya da ke tsaye bakin ƙofar ɗakinta ta kama kunkumi sai wani jijjiga take, tamkar wacce take jiran abokiyar faɗa ta kawo mata dambe. Ashe tun shigar Zara da ta ji motsi ta leƙo, ganin shegiyar yarinyar da take jiran dawowarta, ya sa ta tsaya tana jiran ganin ko za ta fito, ta ce za ta taho. Fitowar Zara ya daidai da matsowar Baba Amarya bakin ɗakin mama, babu zato babu tsammani, ta fara zubo wa Zara uban bala'i. Yanzu ke dan ubanki, ina kuka gudu ke da shegiyar uwar taki? Ba ta kai ga gama faɗa ba, Zara ta kai mata duka, jin za ta zagi misin mamanta. Baba Amarya ta jawo Zara har sai da bag ɗinta da ta ɗauko ya faɗi. Don ubanki da shegiyar uwarki ni na fi ƙarfinki, har ni za ki kai wa bugu don ubanki? To wallahi yau sai na ga wanda ya tsaya miki a gidan nan. Bari ki ji, babu inda za ki ƙara fita don uwarki. Shegiyar yarinya mai siffar mayu. Tana shirin kai mata bugu da bulalar da ta zaro daga bayanta, kwatsam Badi'a ta shigo don kiran Zara. Ganin aminiyarta hannun shegiyar babarta, ya sa ta fita da sauri ta sanar da Ammi. Da sauri Ammi ta biyo ta, suka dawo lokacin kuwa Baba Amarya ta jibgi rabonta. Ganin mata 'yar gayu da yarinyar da ke shigo da abinci kwanaki, ya sa ta tsayar da dukan tana cilla Zara gefe, wacce ta faɗi ƙasa. Kallon tuhuma Ammi ta miƙa mata, sannan ta ce, "Me ta yi miki, kika duke ta?" Daga haka ta ƙarasa ta ɗago Zara da ke yashe. Badi'a, riƙe ta ku koma gida. Carab Baba Amarya ta ce, "Gidan ubanwa, gidan da za a kula da ita." Daga haka Ammi ta ɗauki bags ɗin Zara ta bi bayansu. Cike da takaici suka koma gida, Ammi ta sa Zara ta ƙara wanka. Badi'a kuma ta wuce sukul. Tunda Badi'a ta fita Zara bata furta uffan ba, don yanzu mugun shakkar Baba Amarya take yi. Kafin Badi'a ta dawo, Zara ta ɓoye bag ɗin da mama ta bata. Bayan sun yi lunch, Ammi take sanar da Abba abin da ya faru ɗazu. Lallai matar nan ba ƙaramar muguwa ba ce, to menene damuwarta da yarinyar da ba kula ta ma take yi ba? Ni ma abun ya ɗaure mun kai gaskiya. Shi yasa na ce ya kamata a samo wa Zara mafita, tunda yanzu ba wata lafiya isasshiya gare ta ba. Worry not dear, zan san abun yi. Idan ma magana zan yi wa baban nata, sai ya bar min ita a nan su zauna har zuwa lokacin da za a samu mamar tata. Suna cikin zancen suka ji ana wani mahaukacin knocking da ake yi kamar za a ɓalla gate. Da Abba ya fita, yana isa bakin gate ɗin bayan ya buɗe, kawun Zara ne kamar wani mahaukaci. Ƙure shi da ido Abba ya yi, kafin ya ce, "Lafiya kake buga min ƙofa kamar wani mahaukaci? Yo ai dole na haukace, bayan ka sace min yarinya? To wallahi ka fito da ita ko na ƙona gidan." Ya faɗa a hasale, yana nuna wa Abba galon na fetur da ke hannun shi. To ka ƙona ka gani, wallahi sai na sa an ɗaure ka har ka bar duniya a prison za ka zauna. Jin abin da Abba ya faɗa ya sa Baba suna, ya ce, shi kenan ba zan ƙona ba, amma ka bani yarinya ta na wuce. A'a, babu inda Zara za ta je, a nan za ta ci gaba da zama zuwa a samu mahaifiyarta. Ba tare da kawu ya damu da jin sai an samu mamarta ba, ya ce shi bai yarda ba. Wasa-wasa haka suka yi ta ɓata lokaci, daga ƙarshe Abba ya ce za ta koma, amma da sharaɗin zai kula da ita. Kawu ya amince, saboda shi yanzu damuwar shi bai wuce ta koma ba, don tsoron Baba Amarya yake kamar mutuwa. Shi yasa tana cewa ya nemo ta ya zo nan ɗin. Bayan ta sha kukanta, Ammi ta yi mata nasiha daga haka ta wuce. Tun da Zara ta koma Baba Amarya ta saka ta gaba da faɗa har da duka. Daga ƙarshe ya ce ita za ta ke yin aikin gidan gaba ɗaya. Tsananin shakkar ta ya hana Zara cewa komai. Bayan ta yi girki, Baba Amarya ta ce ai babu rabonta a abincin. Haka daren Zara bata ci abinci ba. Sassafiya ta tashi saboda ta yi ayyukan da aka gindaya mata su don ba ta son makara. Tana gama shara ta yi wanke-wanke ta ɗaura musu girki. Abun da ba ta yi kullum mama ke girka musu, amma yau ita za ta girka wa maƙiyar mahaifiyarta. Sai a round 7:25 a.m. Baba Amarya ta fito daga ɗaki, tana hamma alamun ko sallah ba ta yi ba. Ido ta zura wa Zara da ke gaban wuta tana izawa, yayin da zuciyarta ke ƙara saƙa mata irin izayar da za ta yi wa Zara. Ba za ta taɓa bari ta ji daɗi ba wallahi. Ke don ubanki baki iya gaisuwa ba ne?
Zara da bata san da fitowar Baba Amarya ba ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ina kwana? Harara ta maka mata kafin ta yi tsaki. Yo, da ban kwana ba za ki ganni ne shegiya kawai mayya? Ita dai Zara baki ya mutu bata ce komai ba, sai da Baba Amarya ta kewaya ta ga Zara ta gama komai, ya sa takaici ya cika ta, cikin ranta ta ce za ki ci ubanki ne, aikin zan ƙara yawansa. Taliya leda ɗaya Baba Amarya ta bata, bayan ta dafa ta soya manja da yaji, amma baiwar Allah nan ta hana Zara. Ba tare da ta damu ba, ta shirya a gaggauce, sai dai lokacin already Badi'a ta wuce, amma sai da ta tambayi Zara ko ta ci abinci, ta ce a'a. Kai kawai ta gyaɗa, ta je ta haɗa mata basket ɗinta, sannan ta kai ta school da kanta, bayan ƙorafin da ta shigar kan makarar Zara, daga nan ta wuce. Zara kenan, gaba ɗaya ba ta jin daɗin rayuwar, fatanta Allah ya ɗauke ta ta huta ita ma. Ina mama ta gudu ta barta, ita bata sani ba, gashi yanzu ta dawo ƙarƙashin kulawar kawu, mutumin da ta fi tsana, mutumin da sanadin shi ta tsani maza, with the exception of Yaya Ishak ɗinta da Abba. Bayan an tashi suna komawa, Zara ta shige gida abunta. Tana shiga babu wata wata ta cire uniform ta yi wanka. Daga nan ta zo bakin ƙofar Baba Amarya. Ɗan rusunawa ta yi, saboda hango ta baje kan katifa da ta yi. Ina wuni, Baba Amarya? Ai bata amsa ba, ita kuwa Zara ta yi tunanin ko bacci take yasa za ta juya. Bata ankara ba, ta ji saukar dorinar Baba Amarya a jikinta. Don ubanki shegiya mayya, gara na kashe ki na huta. Gidan uban wa kika tafi ɗazu? Cikin muryar kuka da azabtuwa, Zara ta ce makaranta na je, kuma ai na gama aikin safe. Ɗan dakatawa ta yi tana bin Zara da matsiyacin kallo, kafin ta ce to kafi ku uban karatu, kin fi ƙarfin tambaya ta, to ba za ki ƙara zuwa makarantar ba. Lafazinta na ƙarshe ya sa Zara ba shiri ta kamo ƙafafuwanta tana kuka.
Don Allah Baba Amarya, kar ki yi min iyaka da makaranta. Zan yi miki duk abin da kike so, amma kada ki zama shamaki tsakanina da.
Wani banzan bugu Baba Amarya ta kai wa Zara tare da tura ta gefe. Tuni ta faɗi ƙasa tana kuka, har ta wuce ɗaki ta dawo gaban Zara. Ta ce, shegiya mayya, kuma tashi yanzu ki girka min abinci, duk kin bar ni da yunwa. Babu yadda ta iya ta tashi, da ƙyar ta kaɗe ƙasar jikinta sannan ta fara ƙoƙarin haɗa wuta. Bayan ta gama kamar da safe, Baba Amarya bata bata abinci ba, hakan ya sa ta koma ta kwanta kan gadon mama tana kuka.
Haba mama, me yasa, me yasa, me yasa za ki bar Zaranki a wurin mugayen nan? Gashi yanzu ko makaranta an dakatar da ni, amma wallahi ko me za ta yi sai na je.
Cikin zuciyarta ta faɗi hakan, daga nan ta miƙe tunawa da kayan abincinsu da ba sosai suka yi amfani da shi ba. Kwas tun da aka fara kawo abinci daga gidan Ammi, mama ta daina girki sosai. Cikin ranta ta ce, Allah sarki Yaya Ishak ɗina mai tausayi na, kai ma ka tafi ka ƙi dawowa, balle na ganka na faɗa maka halin Baba Amarya da hukuncin da ta yanke game da karatuna. Goge hawayen da ya zubo mata ta yi, ta wuce ta zaro ledar taliya ɗaya, a hankali ta fito ta girka. Tangot, Baba Amarya bata fito ba, har ta gama ta tattare komai. Sai a lokacin ta samu ta juye abincin a kula, ta ɗiba ta ci da mai da yajin da ya rage musu. Wanka ta ƙara yi ta yi shirin Islamiyya, duk da cewa lokacinta ya wuce, ta ƙara fiye da awa guda. Still bata tambayi Baba Amarya ba, ta kama hanyar ta ta fita. Gidan Ammi da ta shiga ta tarar da Badi'a kwance babu lafiya. Bata jima ba ta miƙe ta wuce Islamiyya. Bayan ta dawo gida ta wuce kai tsaye, sabon bala'i, ko kaya bata cire ba ta jiyo muryar Baba Amarya. Bata san ita da waye ba, amma ta ji ana cewa sai ta dawo za ta ci ubanta. Ban san ina ta tafi ba shegiya. Wataƙila wurin maza ta tafi. Kin san 'ya'yan yanzu haka suke, yarinya ƙarama sai ki ga ta san bin maza, balle wannan da jikinta ya kai na wata 'yar shekara 18? Bata ji mai ɗayar ta ce ba, Baba Amarya ta cafke. Bar shegiya, tunda na wulaƙanta uwarta har ta bar gidan saura ita, shegiya mai fuskar aljanu. Duk da cewa Zara ba babba ba ce, amma ai ta san ba ta kula maza ita dai. Kuma kenan Baba Amarya ce ta kora mama? Lallai kuwa zan sanar da Abba ya taimaka wajen nemo ta, kuma a nema mata haƙƙinta wurin Baba Amarya. Ganin babu inda tunanin zai kai ta, ya sa ta fito don ta lallaɓa ta je gidan Ammi. Kwatsam suka haɗa ido da Baba Amarya ta rako baƙuwarta. Cike da fargaba ta juya za ta koma ɗaki, sai dai bata kai ga ƙarasa shiga ɗakin ba.
To, masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a ko da yaushe, Mutta Jalingo.